Yawwa. Ai Rahida kwana biyu.
Kai, kai. Ba gurin Rahidar muka zo ba, Hadiza Gabon ce. Hadiza Gabon. Wato kwana biyu na ga ba kya yawan kawo ɗinki. Ya sa na ce to ba in biyo baya domin in ji me dalili.
Wace ce Hadiza Gabon?
Gata.
Rashida dai. Hadiza Gabon tana sa hoda.
Au haka ni a he makarai na hau.
Yawa ba
Ka san ita ce ta yadda Nokia ta kama kuka.
Farkon zuwan ta binni ke.
Wallahi tallahi.
Eh, farkon zuwan ta binni.
Abubuwa sun canza.
Yawa, ci gaba ya zo a Majalisar Ɗinkin Duniya sai da aka bani lamba yabo ta ɗaya ta birɗa ba awo.
Gaba ya zo. Haka ne. Eh, haka ne.
Yanzu mun ba awo da wannan, yanzu da wannan muke katako muke sa.
Katako ake
He mace ta yi rigingine he in aune ta.
A yi awo.
Alƙur'an dan zan kaba mata katako nake biya muke ke kawai na fidda samfur.
To kuma inda hankalinki zai dawo jikinki. Da kika karki rinka yawan ganin shago a rufe.
Yawa.
Mun fasa zaure muka yi ƙofa saboda
Eh.
Ko da na ji shi yasa mana na ga in na zo nake tarar da shagon abu.
Haka ne.
Kuma gwamnati ta ba mu aiki yanzu kowane lokaci jirgi zai sauka ƙofar gidanmu.
Saboda tsaro da irin sharrin mutanen
Yawa, gwamnati kuma ta ba mu aiki a local government.
Ina da wasu atambobin amma saboda idan na je ina tarar da gurin a kulle.
Auna ta ta zo ta yi balas.
Jaje Bush, Jaje Bush.
Ta zo ta yi balas.
Na ƙasar Bangladesh, Jaje Bush.
To ai ban gane wannan.
Auna ta ta zo ki balas.
Haka haka zaki.
A Switzerland.
Raba
Raba sosai.
Ta yaya?
Eh, haka zaki.
Ka san aikin da aka koya mana a ka'ida.
Kai, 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 yaya?
Aiki muke.
Lafiya ke?
Baban teloli ne ɗinki zan ba su.
Ke cikin gida?
Baba ka ga fasafur
Ke cikin gida ne ta tafi ne sai.
Baba ka ga fasafur ne fa dan Allah awo fa da katako.
Ki tafi ne ke miki.
Dan annaba baba.
Wallahi zan cika ne ki tafi.
Shi baba na.
Ke samu auna Kai, ke samu
Ko auna shi baba.
Wannan kai, ku wannan.
Auna shi in an ka a tamfar shi.
Ya haka, haka zaki.
Shi.
Kai ku wannan. Zan talla maka mari ba.
Aiki.
Me ya kawo ku?
Mu muka kawo kanmu kuma Kai.
Kuka kawo kanku. Kuka kawo kanku.
Eh, Allah ya kamu.
Ki same matan.
Ke kuma bari.
Za ki gani a rufe wurin buɗa ta cikin gida.
Bari shigo cikin gida za ki cika ne.
Ka rabu da shi. In Allah da wallahi sai ta ka ɗinke riga za mu yi mata.
Haka yaran banza.
A tamfa za mu ɗinka ma.
In Allah da mun ɗinka maka a tambaye mun da kai.
Wallahi kuma da hankalinku. Ni da kuke kallo na kuma da hankalinku.
Mun san ɗan mun san ɗan ta'adda ne.
Yaran banza marasa kunya kawai.
Basharan nan ki zo mu tafi duba kawo.
To.
A'a, ya kuma a bar shara kuma kamar ya zan yi duba kawo ba ni zan fara fita ba. Me yasa kike irin wannan ne?
Na ga tun da ya kwanta jinyan nan. Bata taba zuwa ta duba shi ba ta ce mai sannan.
Na fa son ku gane. Ku dinga sanin takun ku a gidan nan. Yarinyar nan yanzu nake sa mata hijabi, ki daina ƙoƙarin yage shi. Ni fa yauce yauce na ba fasa sarki ba. In kun je lalle da ita ba ita za ta bashi magani ya warke koya. Ba Allah nake warkar da mutane ba?
Ba ita za ta warkar da shi ba. Kaga.
A wannan fa ina da yan rahoto.
To.
Yawwa.
Kana da yan rahoto?
A nan
Kana dai da munafukai, sa'idawa, ma'abota shige da fici. Shine yanda ka sa min ido haka kai ma sun sa ma ido. Yanda suke baka tarihin wani suna ba da tarihin ka. Ko kuwa ba 'yan zaman gindin bishiya ba? Saboda haka ta yaya zaka gicciye 'yan nan daga cikin dangi? Wannan bawan Allah mahaifina ne, shine waliyina, a hannunsa ka aure ni, waliyanka suka danka mai sadakina. In bata je ba ita ma hidimarta ta tashi wa zai zo?
Kar kowa izo.
Kawun nawa?
Mu sai mata.
Amma dan me zan tambayi unguwa ka banni ita ka ce ba za ta ba? Dan me?
Magani za ta dura masa warware ko me? Eh? Kin ga? Ina sa wa harin na hijabi. Ina sa mata hijabi kina ballewa. To.
In na dawo ka ce ba ƙofar gidanka ba.
Ku fa dawo.
Kai ina maka mutunci har sai na raina ka.
Raini sun yaushe? Magi bugen dangar? Kin bayyana ni magi bugen dangar?